Rikicin duniya da mere ake sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Amasko Radio a cikin shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali da ya shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu ne a cikin rahoton muna ina muka dosa. A yanzu haka wasu fasinjojin jirgin sama sun tsallake rijiya da baya a daidai lokacin da jirgin ke ƙoƙarin sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na Murga Malam Aminu Kano a nan birnin Kanon Dabo. Shin koya aka yi aka haihu a ragaya? Idan kuwa muka ja rahoton mu da an kicin biri an ci dila kuwa, a yanzu haka ma sana'a sai dabbobi a nan birnin Kano ne ke zargin gwamnatin jihar Kano tare da koka da yadda gwamnatin take yi musu kafa ungulu, saboda yadda suka ce sun samu labarin gwamnati ta sayi dabbobi amma babu wasu ƙungiyoyin 'yan kasuwa da aka sanya a ciki, duk ko da halin ni'yasu da 'yan kasuwa suke ciki na rashin ciniki a kasuwannin dabbobi.
Mu ya kamata muna da ƙungiya, muna da ƙungiya ta local gamma, akwai ta Kano, wanda ya kamata da za a sai wannan abu mu ya kamata a kirawo mu je mu siyo wannan abu. A matsayinmu na 'yan Kano ba a sauraron mu, sai dai a kira wasu daban wanda ma ba ma harkar dabbobin suke ba.
Haka zalika idan kuna biyar mu a cikin shirin za ku ji hukumar hana sha da fitocin miyan ƙwaya ta ƙasa NDLEA ce ta ce ta tafke wasu mutane a can jihar Yobe su kimanin 46 a daidai lokacin da suke ɗauke da miyagun ƙwayoyi da nauyin sai kai kilogram 537. Idan kuwa muka ja rahoton mana kowa ya kona rumbunsa, a yanzu haka wata matashiya ce mai shekaru 20 a duniya ta shiga hannun jami'an 'yan sanda a bisa zargin da ake mata na kona wata mata da tafasasshen ruwan zafi a daidai lokacin da take tsaka da naƙuda. Kun ji farashin imani. Haka zalika idan kuna biye da mu a cikin shirin za ku ji da ƙasar Japan ta zama ƙasa ɗaya tilo da ta fintinka wajen samun matasan da ƙananu da ke kashe kawunan su tun daga shekarar 1980 har zuwa rahoton 2024 ke riƙe da wannan kambi na matasan da ke kashe kawunan su babu gairi babu dalili. Haka zalika idan kuna biran mu a cikin shirin, a yanzu haka 'yan Najeriya mazauna ƙasar Amurka cikin siya ɗoruruwa bayan tunanin tarkato su daga ƙasar Amurka zuwa gida Najeriya bayan da sabon shugaban ƙasar Amurka ya ce zai tsame dukkan wasu baƙaƙen fata daga ƙasar ta Amurka. Ta waɗannan da masu ƙayatattun rahoton na nan tafi a cikin shirin, sai ku biyo mu. To ma sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma kai tsaye za mu tawabar rahoton mana ina muka dosa bayan da wani jirgin sama mai ɗauke da fasinjoji ke ƙoƙarin sauka a filin jirgin sama na Murgaya Malam Aminu Kano a birnin Kanon Dabo ya ci karo da matsala a daidai lokacin da yake ƙoƙarin sauka tare da fasinjojin da suke cikin jirgin, kamar da za ku ji a rahoton da wakilin Hauwa Awal Muhammad ta haɗa mana.
Wani jirgin kamfanin Max Air ya tsallake rijiya da baya yayin sauka a filin jirgin Malam Aminu Kano a ranar Talata da daddare. Jirgin, wanda yake ɗauke da fasinjoji 53 da ma'aikata shida, yana dawowa daga jihar Lagos ne lokacin da hadarin ya faru. Wani fasinja ya bayyana cewa jirgin ya rasa tayar gabansa yayin sauka a filin jirgin. Fasinjan ya yi karin bayani da cewar tayar jirgin ta fashe sannan ta kama da wuta a daidai lokacin da ya sauka cikin filin da misalin ƙarfe 10:19 na dare, inda ya ce a daidai lokacin ne tayar ta taba ƙasa sai ta kama da wuta, hayaki ya turnuƙe a cikin jirgin, wanda ya sa dole suka fita ta ƙofar fitar gaggawa. Yayin da suke fitowa daga jirgin, wasu 'yan kashe gobara sun riga sun fara watsawa jirgin ruwa domin kashe wutar. Da yake zantawa da manema labarai, manajan Max Air reshen jihar Kano, Malam Bello Ramadan, ya ce ba a samu asarar rai ko jin rauni ba. Ya ce yana ba da haƙuri bisa matsalar da ta faru, kuma muna godiya ga Allah bisa tsirtar da fasinjojin da ya yi. Ya kuma ƙara da cewa dangane da bin dokokin saukar jirgi, kamfanin nasu ya bi ka'idojin da suka dace yayin saukar gaggawa, wanda Allah ya sa abin ya zo da sauƙi. Ka'idojin sun hada da fitar da fasinjoji cikin gaggawa, killace matuƙa jirgin da kuma haɗa kai da hukumomin bincike. Kamfanin Max Air ya ce yana aiki tare da hukumar binciken haɗuran jiragen sama AIB da AED domin bincike kan dalilin aukuwar lamarin. Malam Ramadan ya ce bincike na farko ya nuna cewa matsalar tayar jirgin ce ta haddasa haɗarin. Hawwa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To ai dama kula an ce zakaran da Allah ya nufa da cara, babu shakka ko da ana kirɓa shi a turmi sai yayi. To anan kuma sana sai da dabbobi ne a birnin Kanon da ke kokawa tare da zargin gwamnatin jihar Kano ke yi masu kafa ungul bayan Da rahoton da suka samu na cewa gwamnatin jihar Kano ta siya dabbobi domin raba ga al'umma, amma abin takaici gwamnatin jihar Kano da shakulatin bangaro tare da manta da 'yan kasuwa da ke sayar da dabbobi a birnin Kanon Dabo, wanda su ma sun kasance 'yan asalin jihar Kano ne, wanda 'yan kasuwa ke ganin cewa hakan tamkar gwamnatin na yin kitso da kwarkwata, ma'ana dai ana manta da jaki ana dokar taiki, kamar yadda shugaban masu sana'a sayar da dabbobi a kasuwar Brigade a nan jihar Kano ya bayyana mana.
Sunana Mai Kuɗi Muhammad, ciyaman na kasuwar 'yan awaki ta Brigade, Nasarawa Local Government. Korafi na akan gwamnati muke korafi na jihar Kano. A matsayinmu na 'yan Kano masu sai da dabbobi a jihar Kano, an yi wani al'amari wanda mu ya kamata muna da ƙungiya ta local gamma, akwai ta Kano, wanda ya kamata da za a sai wannan abu mu ya kamata a kirawo mu je mu siyo wannan abu. A matsayinmu na 'yan Kano ba a sauraron mu, sai dai a kira wasu daban wanda ma ba ma harkar dabbobin suke ba.
To me kawo wannan magana korafin?
To mu ba mu san abin da ya kawo ba, ko mu ba mu sani ba, ko ca aka yi musu mu ba ma cikin gwamnati ne ba mu sani ba, ko kuma mu ba 'yan Kano ba ne. Amma ya kamata in za a yi irin wannan harkar, gwamna ya ringa dubawa, a ringa kirawo waɗanda suka san harkar su yi wannan mu'amalar, za mu ji daɗi a matsayinmu na 'yan jihar Kano. Duk wani yanzu mai sana'ar dabba in dai a Kano yake, ƙaramin ƙarfi ne da shi, saboda abin baya tafiya. Da mutum da kansa zai zo ya yanka ma don ya ji daɗi, ya yanka da iyalinsa su ci, abin ya gagara saboda abincin dabbobin ya yi tsada, kuma ma dabba ta yi tsada. Saboda haka wallahi yanzu sai mu kwana 4, 5 ba a sai da komai a gurin nan. To ka gani al'amura ya kamata gwamnati ma ta duba mu, in ma wani ɗan tallafi ne a duba a yi mana, a taimake mu.
To ai dama sannan magana na cewa rabo dan me shi. To anan ko kuma hana sha da fitocin mayagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ce ta ce ta cafke wasu mutane su 46 a dai lokacin da suke ɗauke da kayayyakin maye da nauyin su ya kai kilogram 537. Turka shi tun dai daga watan Disamba da muka yi bankwan da shi na shekarar 2024 ya zuwa wannan lokaci, hukumomi ke bayyana irin kamen da ake na miyagun ƙwayoyin da ake ƙetarwa da su daga ƙasashen ƙetare zuwa nan gida Najeriya, da ma da ake yunkurin fitar da su daga nan gida Najeriya zuwa wasu ƙasashen ƙetare. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi shine ya zama ruwan dare gama duniya, musamman a yankunan arewacin ƙasar nan da ake kallon kaso mafi yawa daga cikin matasan da suke rayuwa tsakanin maza da mata. Ake samun gwaggwaban kaso da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kama daga shan tabar wiwi, shan kayayyakin maye da suka shafi magungunan tari na ruwa, da shan ƙwayoyi irin su tramadol da pregabalin da kuma diazepam da Exol. Haka zalika hukumar lafiya na bayyana cewa yawan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ake samu a cikin matasa babban haɗari ne ga al'umma. To ai kowa lafiya ta wa daɗi, tabbas barin me ita ne. To anan ko ƙasar Japan ita ce ƙasa ta farko da ake kallanta a duniya da ta ciri tuta tun daga shekarar 1980 ya zuwa rahoton da ya fita na shekarar 2024. Ma'ana dai ƙasar Japan ɗin ita ce ƙasa ɗaya tilo da aka fi samun matasan ƙasar da ke sheƙe kawunan su, ma'ana matasan ƙasar da ke kashe kawunan su babu gair babu dalili, kamar da za ku ji a rahoton da wakilin Yusuf Suleiman Ahmad ya haɗa mana.
Ƙasar Japan ta zamo ƙasa ta farko da aka fi samun yaran da suka mutu sakamakon kashe kansu a shekarar 2024, wato adadi mafi yawa da aka samu tun shekarar 1980. Ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a ta kira lamarin abin tsoro da tashin hankali, sannan ta kuma ce akwai buƙatar a gudanar da bincike mai zurfi don gano abubuwan da ke haddasa yara na kashe kansu. Wata ƙididdiga da hukumar 'yan sandan ƙasar ta nuna ta fitar ta nuna cewa kusan mutum 530 ne suka kashe kansu a shekarar 2024, inda mutum 527 kuma suka kasance yara da yawanci kuma ɗalibai a makarantun sakandare, adadin da ya haura wanda aka samu a shekara ta 2022, inda yara sama da 514 suka kashe kansu. Wannan adadi, a cewar hukumar, shine mafi muni a cikin shekaru 45 da suka gabata. Yawancin yaran da suke kashe kan nasu dai na da wata matsala ko kuma damuwa da ta shafi harkokin makaranta, yayin da wasu kuma suka kashe kansu akan dalilan da suka shafi damuwa da kafafen sada zumunta. A ɓangare guda kuma, wata ƙididdiga da gwamnatin ƙasar ta fitar ta nuna cewa an samu raguwar mutanen da suke kashe kansu a Japan tun daga shekarar 1978, sai a shekara ta 2024 ne adadin ya sama sosai, kamar yadda rahoton ya tabbatar.
To a Yusuf, duk tsuntsun da ya ja ruwa tabbas shi ruwa kan doka. To anan ko 'yan Najeriya ne mazauna ƙasar Amurka cikin suke ɗurar ruwa tare da tunanin tarkato su da ƙasar Amurka dan da su gida Najeriya, bayan da sabon shugaban ƙasar Amurka ya ce zai tsame ɗaukacin baƙaƙen fata daga ƙasarsa, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da shugaban ƙasar Amurka ya jaddada a lokacin yaƙin neman zaɓensa, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakiliyarmu Rabiat Abdulrahman Hassan ta haɗa mana.
Kimanin 'yan Najeriya 500,000 ne da 144 ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba ke fuskantar barazanar mai da su gida, ciki har da wasu kusan 1,500 da ake tsare da su. Wanda hakan ke cikin ƙarƙashin yunkurin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke yi na korar baƙin haure da masu neman mafaka ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar. A cewa wasu alƙaluma da hukumar kula da shige da fice ta ƙasar Amurka ICE ta fitar a watan Nuwamba shekarar da ta gabata, sun nuna cewa akwai baƙin haure sama da 1,445,549 da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, ciki kuwa har da 'yan Najeriya 3,690. To sai dai wasu sabbin alƙaluma da hukumar ta fitar, akwai ƙarin wasu 'yan Najeriya 1,445 da ake tsare da su kuma ake shirin mai da su nan gida Najeriya. Hukumar ta ce daga cikinsu akwai 772 da ke jiran hukunci, wasu kuma an yanke musu hukuncin bayan samun su da laifuffuka daban-daban, ciki har da sabawa ka'idar shiga ƙasar. Duk da cewa ma'aikatar kula da harkokin wajen Najeriya bata ce komai ba kan lamarin, amma hukumar da ke kula da 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen ƙetare ta ce tuni ta samar da wani kwamiti da zai kula da lamarin.
To ai dama Rabia an ce tabbas kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su
bukatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Turare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali. Wanne ne? Parkmate Industries Limited daga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙiro shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Zam yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Zam yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Zam yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To anan wata matashiya ce mai shekaru 20 a duniya ta shiga hannun jami'an 'yan sanda a bisa zargin da ake na kona matar dan uwanta a dai lokacin da take naƙuda tare da ɗiban tafasasshen ruwan zafi da kuma auka wannan mata. A tattauna majiyarmu da matashiyar da ke sheƙa wannan mai naƙuda ruwan zafi, ta ce ɓacin rai ne ɗebe ta a daidai lokacin da suke musayar yawu, wanda wannan musu ya sanya wannan baiwa Allah ta ɗebi ruwan zafi tare da maka wannan mata a daidai lokacin da take naƙuda. Lamarin da ya fara a ranar Larabar da ta gabata a can garin da Veli da ke ƙaramar hukumar Yola a jihar.
Adamawa. Mijin mata ya bayyana cewa an kira shi ne kiran gaggawa, wanda hakan ya sanya shi hanzarta domin zuwa gida, wanda zuwan sai da wannan dambarwa da ke faruwa tsakanin mai ɗakinsa da kuma ƙanwarsa. Kazalika ya nuna ɓacin ransa dangane da faruwa al'amarin. Kuma a daidai lokacin da ake tsaka da wannan dambarwa ne sai wannan baiwa Allah ta haihu. A nasa ɓangaren, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya tabbatar da faruwa al'amarin, tare kuma da tabbatar da kama matashiyar da kuma gurfanar da ita a gaban hukuma domin ganin cewa ta girba abin da ta shuka. To ana kuma rikici ne ke cewa da barke a can Demokuraɗiyyar Congo tsakanin 'yan tawaye da dakarun sojin ƙasar, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilin Hajar Adam Ladan Ajuma ta haɗa mana.
An samu labarin tserewar fursunoni daga wani gidan yari da ke garin Goma a yankin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, yayin da rikici ke ƙara kamari tsakanin 'yan tawayen M23 da dakarun sojin ƙasar. Bidiyon da aka wallafa a shafukan intanet sun nuna mutanen da ake kyautata zaton fursunoni ne a titunan birnin, sa'o'i kaɗan baya da mayaƙan ƙungiyar M23 masu ɗauke da makamai da sojin Rwanda suka shiga babban birnin lardin Kivu ta Arewa. Wata majiyar tsaro ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an yi tashe-tashen hankula a gidan yari ta safiyar ranar Litinin, wanda hakan ya yi sanadiyar tserewan fursunonin. Rahotanni dai na bayyana cewa 'yan tawayen na dab da karɓe iko na Goma da ake cewa sun ƙwace filin saukar jirgin sama. Gwamnatin Congo dai ta dage akan cewa tana samun galaba yayin da ake ci gaba da gwabza fada a wasu sassan birnin. Ana zargin Rwanda da marawa ƙungiyar Tutsi ta M23 a baya yayin da take ci gaba da kai hare-hare cikin 'yan watannin nan a faɗin yankin mai arzikin ma'adanai. Hajara Adam Ladan, Rikicin Duniya.
To ai dama jaro an ce zaman lafiya tabbas ya fi zama ɗan sarki. To anan ko kirarin masu magana da ke cewa ka yi da kwantirare ka samu kamshi, abin nufi anan shine ta'ammali da muggan abokai da muggan ƙawaye ke ka tasgaro akan tarbiyyar da iyaye ke ƙoƙarin ɗora 'ya'yansu shekaru aru aru. Wani alaran ma nan birnin Kano ya bayyana cewa zaɓin aboki tamkar ka kalli fuskar ka ne a madubi.
Sunana Rabilu Lawa. Aboki yake barwa inda abokin to shi dama abin da dai ake so a zamantakewa, ka san wanda za ka zauna da shi, mutumin da zai baka shawara ta gari, wanda ka tabbatar da ɗabi'unsa da yanayin zamantakewa ta ilimi da ɗabi'unsa, sai ka san abokin da za ka zauna da shi inda kana so ka samu aboki na gari.
An ce wasu lokutan aboki kan iya rinjayar mutum ko da mutumin kirki ne zamo sabanin hakan, shin akan ci karo da haka?
Gaskiya ne, saboda yawanci an ce duk inda ka je ka samu mutumin da mutanen da yake musamman aboki wanda ya zama time friend ɗinsa ko da yaushe suna tare, to yanayin ɗabi'un abokinsa ko da kai na kirki ne za a rinka ma kallon wannan mutumin. In kai na kirki ne ko abokinka, in kuma aka san haka ne, to shi ma za a rinka ganin kai ma duk tafiya kuɗa. Duk zamantakewa dai dole za ka haɗu da nagari da na akasin haka. To kawai dai kai za ka duba yanayin mutum, mu'amalar ɗinsa da tarbiyyarsa. To in ka kula yanayinsa kawai shine sai ka ce to kai gaskiya wannan shi kake so ka ɗauka a matsayin aboki.
To yanzu kun bar mu sada ku da wakilin saƙonni, wato Hawa Awal Muhammad, domin karanto saƙon ɗauka aiko a cikin wannan shiri na Rikicin Duniya da mere ake yin sa.
Za mu fara da saƙon Sakina Hassan da Hajiya Hawa Wanzan Sharifai. Idan motar man fetur ta faɗi, da fatan al'umma za a guji zuwa ibar ganima. Shi ko wannan sako na cewa, salam Rikicin Duniya, muna muku fatan alkhairi a koda yaushe, muna addu'a Allah ya shirya masu garkuwa da mutane ya kawo mana ƙarshen su a duk inda suke. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sako daga Ummi Ya'u Muhammad Albasu, garkuwar yar masu gari. Sakon na Maryam Bashir Bako a yagi cewa ciki, asalam gaskiya rahoton Kundin Hikaya ya ja hankali na, Allah ya ƙara basira. Da Maman Sabir fatan alkhairi suke ga Amasko Radio. Shi ma saƙon Antun Humaira Larabar Abasawa fatan alkhairi take ga Amasko Radio. Shi ko saƙon Yusuf Dabu na Nura Jimage Zabainawar Inusa Minjibir cewa ya salam, kai bawan Allah, kayanka ƴaƴanka Allah ya ji kansa, kai kuma akwai Allah. Shi ko wannan sako cewa yake, salam Rikicin Duniya, fatan alkhairi, labaran ku sun ja hankali na, haba ya yanka mutum saboda rashin imani. Shi kuma Bello Turji, Allah ka tarwatse shi, daga Abdulrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa. Shi kuma wannan sako na cewa, asalam, wannan matsalar hanya da take damun mazauna yankin Rangaza zuwa babban asibitin Bela, Allah ya kawo mana ɗauki cikin gaggawa, duba da damuna tana karatowa. Sako daga Ashiru Habibu Zaura Gidan Nika. Sakon na Sa'ad Mai Shayi Kaura Goji cewa yayi, Allah ya kara taimakon jami'an mu wajen yaki da 'yan ta'adda, da fatan jama'a za a taimake su da addu'o'i. Shi ma saƙon Hayatu Likita Farawa Minjibir fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Shi ko wannan sako na cewa, wanda ya kashe ɗan uwansa muna fatan doka ta yi aiki a kansa shi ma, tawan nafsu bin.
Bin nafsi. Sako daga Abba Jesse inda Bogarkon a Moscow Radio. Sai saƙon Indo da Zainabu matan Alhaji Ado Shiriri ta ke cewa, salam rikicin duniya, haba bawan Allah, ka sa wuƙa ka yanka ɗan uwanka har ka fito kana faɗa da bakinka, to Allah ya kare mu. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
To kuma da za ku yako da sakonnin naku ta cikin shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa akan labarin da muka muku a cikin wannan shiri. Muna dakon sakonnin kuma sai mun ji daga gare ku. Wanda da shi ne maka ƙarshen wannan shiri namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum tasha a Moscow Radio da yan uwa abokan aiki da ji muryoyinsu, musamman Hajar Adam Ladan Ajuma abokin gabatar da shirin, da mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris Ungo ke cewa ku biya ma shiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.